بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله خاتم النبيين وعلى آله وأزواجه وأولاده وأصحابه وأتباعه وأشيائه وأحبابه وأمته وعلينا وعليكم أجمعين. هذه هدية مني إليك يا حبيب الله. اللهم اجعل صلاتنا هذا حجابا من عذاب النار وسببا للإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. Allah, muna roƙonka da wannan sifofi da aka yi maka kirari, da albarkace mu da kwanukan ga 10 masu tattalin tarin albarka, da albarkace mu da wannan wata, da wannan zama, da wannan ɗaki, da wannan lokaci, ka amfani huskokinmu masu albarka, ka yafe mana kurakuranmu, ka ɗauke mana zunubanmu yadda ake ɗauke ruwan sama sat. Allah, ka biya bukatotinmu wannan kwanuka, bukatun da mun ka sa gaba na harkokin abin da aka gabanmu, Allah ka yassare. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, karya kafirai da kulle-kullensu. Alhorma annabi da alqur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
أعوذ بالله السميع العليم البصير من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله على آله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواننا المسلمون. Allah mai kowa mai komi ya ara muna dama da lokaci, muna godiya bisa ga wannan falala, kuma Allah ya ƙara muna. Yau mu har muna cikin suratu Hud alaihi salam. Yanzu za mu shiga labarin Annabi Ibrahim da baƙin da ya yi. An ce mala'iku ne guda 10, cikinsu dai akwai Jibrilu. Wata ruwaya an ce su huɗu ne, cikinsu dai akwai Jibrilu. An yi maganganu sun zo su haɗa mai tare da shekarun gana ka shekara 120 baka taɓa haihuwa, matarka shekara 88, wato ɗari ba sha biyu. To yanzu Allah zai muku bushara za ku samu haihuwa, amma ba shine babban saƙon ba. In mun gaya muku za mu bar wannan gari naku na cikin Iraki, za mu wuce mu je ƙasar Jordan, mu iske Annabi Ludu, nan ne garin nashi yake cikin Jordan. Za mu gaya mai saƙon Allah, mu halakar da su su zama fira. To sai abin sai zama ce ku ce tsakanin mala'ikun da shi Annabi Ludu cewa za mu je mu halaka garin Ibrahim. Suka cika mai tambayoyi, ana halaka garin da akwai mumini 300 da wani abu, suka ce ba mu yi. Ana halaka garin da akwai mumini 200, ba mu yi. Akwai hasan koma muna ana halaka garin da akwai mumini 14, suka ce ba mu yi. Kai ka bar mu, mu mun kai ka sanin da wanda duk a ciki kai Ludu, kai Annabi Ludu za mu shi. To duk wannan kissar labarin shine za a shiga. To shine ya ce walaqad haqiqa inji Allah ja'at, walaqad ja'at rusuluna, manzannin mutum da ba manzo guda na da Jibrilu na sai a ce ja'at rasuluna, manzon mu ya taho. Amma tunda manzanni ne tare da tawaga yake, to.
Shine Allah ce haƙiƙa manzanninmu sun zo ma Ibrahim, Annabi Ibrahim, bil bushara, su mai bushara haihuwar da baka taɓa yi ba tare da matarka Saratu. To yanzu Allah so ka za ta samu haihuwa. To sannan kuma suka kissanta mai abin da a gabansu kuma bi Ishaqa, za a samu Ishaq, wa Yaqub, za a samu Yaqub ba'adahu, bayanai. Qalu, suka ce mai salaman, masdari na qala salamun alaikum, kalma ce ismun min asma'illahi, suna na daga cikin sunan nakin Allah ya ara ma mutane. Ko ɓarawo in dai sata zai kunka haɗi ko cikin daji na da kai shi kar ya kace salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, bai iya masata in dai ya ba da ansa, wato ya yi raddi. To dama ne ya yi shiru, kana magana ya ƙyale ka tana shi ba manuha mai kyau gare ba. To suna na wanda Allah ya ba su akan aminci. Ka zo ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, to laka ashara hasanati, lada 10 za a baka. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ka ƙara rahmatullah da barakatu, to laka 20 hasana, kana da lada 20. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kasa wa magafiratu, laka salasuna hasana, kana da lada 30. Duk lokacin da wani kalma ta ƙaru, to shi ko lada ta ƙaru. To saboda haka kuma ita lada da haka ji, man ja'a bil hasanati wa lahu ashru amsalha, wanda ya zo da aiki mai guda mu bashi lada 10. To ladan nan guda yanzu an kai ma misalin ta, ba hau abin wargi ne ba, iyaka abu na wanda adda abu tarshe shi kyauta bai bashi tsoro. Shi Allah ma inda kun yanfadu wa ma inda Allahi baqin, abin da yake hannun ku jin tsoro ina kyauta ya rage, amma abin da yake wurin Allah shi bai raguwa. Saboda haka komi gashi nan kyauta ta bai san ba san wanda yake zubawa, don ba kyautar Allah ba shi ka fara ruwan sama tun da nan cikin gari a fara har a kai kwankwarmin daji inda a haƙo babu shuka, har Allah ya wuce ta inda ruwan teku su ma a yi musu ruwa kuma su ƙaru su ji daɗi su da abin da a ciki. Ruwan nan na sauka kana ganin duk abin da a ciki, kihi da wani abu yana jin daɗi. Kyautar ta kai a zuba ma ita tekun kyauta sai Allah. To saboda haka akwai abu ba wai duk Allah na iya wadata kowa. Walau basadallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzil bi qadari ma yasha. Wallahi Allah ce inda na ga dama zan shimfiɗa arziki, kowa na da, ba wanda bai da. Amma Allah ce kun san abin da ka faruwa, wallahi abin da yake shiga labagau, shishigi da ƙetare iyaka fil ardi, kowa sai je ta'addanci zai yi dan kana da ina da. To sai dai zan ina zilu bi qadari ma yasha'u. Allah ce ina saukar da abin gwargwado yadda hikima za ta sa wani dole ya da'a ga Allah, ya da'a ga wanda adda. Shi ko wanda adda dole ya da'a ga Allah, ya san an hana ma wani yana gabanai. Su 12 suke cikin wasu, shi amma las na ƙarshe, amma shi adda arziki, ya san ba na rigaya na ba, ba na wayo na ba, ba na iya kasuwanci ba ne, na abin Allah na basuwa ga wanda ya kaso ne. To dole shi na ƙarshen da an ka ba ya karanta wanga karatu ya imma kai ne ya san zai taka tsantsan. To wannan shi ne. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce mun turo manzanninmu, walaƙad ja'ar rusuluna Ibrahim bil bushara, suka to da labarin bushara, saboda abu mai kyau shi aka haɗi. Ba za a haɗa ce sun to da bushara kuma sun to da kuma gargaɗi ko kuma sun to da wani abu, amma sai an ka bar bushara don a je a yi Annabi Ibrahim bushara zai samu haihuwa tare da tana shekara 120, mata tana da shekara 88, wato shekara 12 abba ta daga 100. Kaga in ka haɗa shi na da 120 can, kaga akwai kusan shekara 32 tsakanin su kenan shi da mata ta Saratu. To shi na Allah ya ba mu labari ya ce suka zo suka iske arsalna ila Ibrahim ko bil bushra, bil bushra sai mi bil bushra qalu salaman, qala salamun wa ma labisa an jaa bi ijlin. Shi ko da ganin baki ga sun to ma wa ma labisa bai zauna ba, an jaa bi ijlin sai ya zo da ɗansa soyayye. Saboda shi ko Annabi ne wanda Allah ya ba dabbobi, da shi da Annabi Ayyuba alaihi salam. To wa'anga annaba Allah ya ba su dabbobi, ba san za su yi da su ba. Shi Sulaiman abin da an ka tara mai mulki komi kasu, gwamnati ce ba ta neman komi, don haka duk da ruwa ba a riƙawa, kasawa ne. Kamar da kaga masu kuɗi yanzu ga ba a riƙa cek, ba a ko ina ƙasar da sun kata suna da kuɗi, ɗiba ɗaya za a yi, riƙa su ya zama wani abu na wanda bai da. To shi kuma gwamnati Annabi Sulaiman ko mina na aljannai na biye, in ya ce ruwa na yanzu aljanna na gwada inda kilomita 3 ne, ba sai an yi kilomita 50 ko 100 a cimma ruwa ba, sai dai a sa aljanna su ware sai a ɗibi ruwa a yi buƙata, ba a kuma riƙa sai a bar su nan duk inda za ana. Haka gwamnati Annabi Suleiman take saboda wadata. To shi irin wannan abu shi agare in ya zo ya zauna Annabi Suleiman da za ka ga aljannai gabanai, amma ba suras ta aljani ba, za ka kwaɗo, za ka ga maciji, za ka ga minana, duk aljannai ne. Amma saboda ‘yan adam ba su kallon su suras ta aljani, shi yasa ba a maishe su aljannan ba, amma shi ya san aljannai na a gaba ne. To haka yake ta da tawaga shi Annabi Suleiman. To shi ko Annabi Ibrahim da Annabi Ayyuba wanda ya zauna cikin ƙasar Syria, shi kuma ya zauna yana da shekaru masu yawa yana fama da rashin lafiya har shekara 28 Annabi Ayyuba. To wannan su dabbobi gare su. To ga baki sun to sai an ka ce salamun salamun ɗaya an ka yi wa malabisa, bai zauna ba, ya zauna ya mi'ata yi da baki. Ƙoƙarin ɗaya wa ja'a bi ijilin, ya zo da ɗansa soyayye har an gyara, sannan aka kawo baki. To inda an kawo samun barfasa yana kallo babu wanda ya miƙa hannu ɗiba hici. To shi kenan sai tsoro ya afku cikin zuciya ta wa'an ba mutane na ba kenan. Wato mala'iku na kenan. To nan na sai wani abu ya fara shiga. To shi na Qur'ani ka ba mu labari wannan shekaru na hawa yanzu magana ga da aka yi ana ba da labarin shekara 4000 da wani abu ne hawa. Qur'ani ka ba su labari don tsakanin Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ludu su suna an lokaci guda, wangana can wangana nan. Don annaba haka sun ka zauna, duka ga gwamnoni ana naɗin su, na Zamfara iyaka ce iriyar Zamfara, na Sokoto Sokoto, na Katsina Katsina. To Annabi Muhammadu ɗaya na da gabas har yamma, shi ɗaya na a annabi guda ya game ko ina, amma duk annabawan ko ne na wani yanki kuma suna labarin juna. To shine Annabi Ibrahim ya zo, na ba ku labari a saboda dabbobin da Allah ya hore mai, ga dabbobin suna yawa ƙwarai, har ya kai wajen kasan mala'ika ya ce ma Allah, Jibrilu ya ce Allah ka ba Ibrahim wannan dukiya ta yawa, ina tsoron dukiyar nan wallahi ta raba shi da kai. Allah ya ce wallahi Ibrahim kan babu komi fi qalbihi illa ana, cikin zuciya ta sainiya. Amma yanzu abin da za a yi, ka je wajen shi in kana ganin kana iya gano na abu. To da ya zo shi mala'ika ya sura mutum ɗan adam, ya iska Annabi Adam, Annabi Ibrahim saman dutse yana kallon dabbobi ne. Dabbobi ne dole kai kallon su. Kare ɗaya abin da aka gare kare isna ashara alfa kalban, kare 12,000 karnai, kuma aikin su gadin dabbobin, ba wasu na dabbobin ba. Shi Annabi Ibrahim 12,000. Akwai inda ta kwanto mai wani bi sai ya ɗibi zinari duk ya laƙa musu, sai ce duniya ƙazanta ta ga ƙazanta ya kamata aske ta, ba zinari ga mutum ba kam, ga dai dabba. Haka ne Ibrahim yake wani lokaci. To shi kenan da ya zo wuri ne sun gaisa da Ibrahim ɗin alaihi salam, sai ce waɗanda dabbobi ha ɗawainiyar su ba ta yi ma yawa. Eh, sai ce mai da sun ka gaisa sai ce mai liman wannan dukiya nawa na? Sai ce lillahi, na Allah na. Kaga magana Allah ta fara faɗuwa, dan ya ce mai baka isa mu komai cikin zuciyar Annabi Ibrahim sai niya. To da ya ce mai nawa na wadan ce dabbobi na, sai ce lillahi, na Allah na. To shi mala'ikin fara gano magana, ya gano inda an samu gaba. Sai ce to yanzu wanga abu aka tsoron ɗawainiyar su ta shagaltar da kai, ce a ina ai ni an ga yanzu da gani akwai kalmar da in ga maka faɗe ta illa duk rabin su ina iya baka. Shi ko abin da ya bashi mamaki, shi Ibrahim din kwanta yayi cikin barci, da ya kwanta cikin barci sai ya ga aljanna, an ka gilma mai aljanna, ya ga an ga gilma mai ita, ya ga tsawon faɗin sama bakwai da ƙasa bakwai su ne faɗinta, amma tsawo bai ga iyaka ba kan bai iya ko kwatanta. To da ya ga haka sai ga itace cikinta, sai kama kallon ice, ko wani gindin icen ga jiki na an rubuta la ilaha illallah. Da ya gama kallon jikin iccen sai kuma ga rehe, don an ce rehe ne ɗai sai ka ta yi shekara 100 ba ka yi ta cikin inuwar ba, ta rehe iccen aljanna shekara 100.
To ko ne rai abin da rubuce shi ko Muhammadun Rasulullah, ko ne ya ce yadda ya sai ga Muhammadun Rasulullah. To kuma bai san Muhammadun gaba, amma don cikin kwana na ya gani haka. To sannan kuma Muhammadun lokaci ne bai ba na zakkuwa duniya, amma dai ya ga Muhammadu ga Allah nan la ilaha illallah, can kuma gare hidi an kai tabbata Muhammadu Rasulullah. Sai koma ga sai dibi diyan iccen ga dan, sai ga kuma an rubuta subhanallah wa bihamdihi, shi an rubuce ga ƙone kololon dan iccen aljanna. To da ya falko sai ga ma jama'a tai, ya tara jama'a tai ce na ga aljanna an gwada mini, na ga kaza, na ga kaza, to amma kuma na ga wani Muhammadu shine an ka sa gare shi itacen. Suka ce mai to wani Muhammadu na ce wallahi la alam, ban san shi ba, ban san shi awa ba. Sai an ka aika mala'ika Jibril wurin nan, ya gama gaya ma jama'a ta Allah ya ce ka sani Muhammadu nan laulahu in ba don shi ba wala ma khalaqatuka, ban yi ka ba, ma khalaqata dunya, ban yi al-duniya ba, wala aljannata, wannan aljanna da ban yi ta ba, wal habibi masoyina na kuma shine akhirul anbiya da ƙarshen annabawa, kuma shine awwalu man yushaffu mai ceto. Sai ga Allah Jibril na ta gaya mai abin da Allah ya ce game da Muhammadu. To sai san darajar Muhammadu, ya san Muhammadu tunda Allah ya ce haka, kuma duk aljanna shi iya hada suna ne da shi. Babu wani abu za ka ɗauko a ce an sa la ilaha illallah nan Isa Rasulullah ko wani annabi, sunan ko wani annabi a sa, kuma suna annabawansu, amma dai yanzu nasu sun ƙare nasu aiki abin da Allah ya duka. To daga Allah sai Muhammadu. Ya ce anta nabiyyu haisu ma kana Allahu rabba, kai nabiyu kake duk inda nake rabbu wurin, to kai ko kana nan rasulu wurin. To shi ɗaya ma wannan abu. To saboda haka sai ce ka faɗi kalmar ga in shi Annabi Ibrahim ya ce ma wannan bako da ya zo Jibrilu, ka ce la ilaha illallah Muhammadu. Me za ka ya ce ka faɗi? Ya ce na faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai ya sa layi. Dabbobin dama akwai mazaje suna zama haka, mata suna zama haka, ko ne dabba. To sai ja layi ya ce wane na ɓangare haka sunan ko ɓangaren ga kan kalma ga da ya faɗi, da ya ce faɗi, ya ce duna baka su bawan Allah. Sai ya tsaye, ya ce in kana koma maimaita ka maimaita in koma baka rabin ga. Ya kuma ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ce rabin ga naka na, dabbobi yanzu naka na. Ya ce in ka koma cewa kuma sai ya abin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ce ba ana ba abdika, bawanka nake, mu je ka sai suwa ni din. Sai ga alamar dai Ibrahim alaihi salamu dai shi dai Allah ne a manufar. To sai ce to shi mala'iki ne, ga wanda sun kai da Allah ya zo ne shi gwada. Saboda haka dabbobi ba ya komi da dabba, ya ce ni ma ko ni ba ni komi da su, sun fita riko na sun koma riƙonka, ka san wanda za ka yi da su. To suna an ce suna an ka sai su dabbobin, an ka gina masallacin Baitul Maqdis na farko da wannan dukiyar ta. Shi ya riga ya ce ya bar saboda son girman Muhammadu. To saboda haka shi Annabi Ibrahim kaga mai dabbobi na bakin gana zakkuwa sai kamo ɗansa waja bi ijilin, sai zo da ɗansa, wani wuri a ce samini, wani a ce khanizin, soyayye koko mai abin soya da mai, sai soya nan da na aka kawo musu, ba sa hannun sun kaci ba. To yanzu shine tsoro ya abku ga Annabi Ibrahim kan ya kamo baki amma ba su ci ba. Walamma ra'a aydiyahu la tasilu ilaihi nakirahum, lokacin da ya ga hannuwansu ba su shiga cikin kwanon, nakirahum sai fara kyama, ai bi ma'ana ankarahum, yayi musun, to ba mutane na ba. Wa aujasa khifatan, sai wani tsoro kuma ya abu cikin zuciya ta yi, ai almara sai abku minhu gare khawfan tsoro. Qalu, su mala'ikun sun kace mai la taqab, kar ka ji tsoro, inna ursilna, mu da ka gani ha mu masinjoji na an tayar da mu, muna ambasada an aiko mu ila ursilna, an aike mu la qaumi lodi, ba wurin kaɗai muka zo yanzu mun gama da mun baka labari abin da aka yi da mu, za mu wuce garin Annabi Ludu. Don mi ya ce linuhlikahum, an ce mu je mu halakar da su. Sun zo da wani abin da duniya ba a taɓa yi ne ba, ko duniyar dabbobi ba a yi ba, suna son ka yi. Kuma za mu halaka wanda mun ka iske bakin garin da wanda yake yayi tahiya bai garin nan, shi ko za a jiwa mai nahi duci can. Amma za mu ɗauki garin gaba ɗai, sai mun riƙe ya kwana 3. Mala'ikun sama suna jin kukan kaji, kajin su ma suna jin surutun mala'iku da ka gudana sama. To bayan kwana 3 an riƙe sun rabu da ƙasa, sannan mu juye. In muka juye su kuma za a zo da duwatsu da fafi a danne su. Suka ba Annabi Ibrahim wannan labari. Wa mar'atahu, mata ta ha'ila.
وامرأته قائمة فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
To Allah madaukakin sarki ce lokacin da suka magana ga challenging din juna da Ibrahim da baƙin, wamra'atahu mata ta ita Saratu, ai mata Ibrahim ɗin nan Saratu qa'imatun tana tsaye tana ji, ai takhadimuhun ita ka hidimar kawo wannan naman da ruwa da mi, don haka bata tahiya ba tana ji wallahi kat cewa an ce za ta haihu, sai ta yi dariya, ai istibsharan saboda cike da bushara, ai bi halakihin da kuma a halaka wa'yancan dan sun dami garuruwa. Wa basharnaha mun kai mata bishara bi ishaqa da annabi ishaqa wa min wara'i, akwai kuma ƙari nahila ba'a da hubane shine bayan ishaqa Yaqub baban Annabi Yusuf, sannan Yaqub waladuhu ay ta'ish ila an tara za ta hatta gansu. Qalat
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Qalat tace ya wailata kai co kalimatun tuqalu inda amrin azim, kalima ta da suna amfani da ita lokacin da an kawo ɗin al'amari mai girma. A ce yanzu shekara kusan ga ta 88 a ce za ta haihu, to shine abin ya bata mamaki, duk ta nunnuge. Wal alifu din na ai mubtadalatun ne ko mubadalatun min ya'il ilafa, ai abin tuhurhuri na daga ya'un ilafa din. A alidu zan haihu wa ana ajuzun ina kuma tsohuwa, li tis'an wa tis'una sana, shekara 99. Oke ma kaga 99 na gare ta, wato ɗaya na ya rage ga 100, ni na ɗauki 88 ne, shekara 99 gare ta. Wa haza ba'ali mai gidana shaykhan shi ko rugurguru tsoho na lahu mi'atun wa ishiruna sana, 120 gare to ita 99 na gare ta. Ta ce zan haihu, ai wa nazbuhu alal hali wal hamilu fihi fi ma za min al ishara. Shikenan inna haza la shay'un, tace to bani cewa bai, amma al'amari na ajibun na ta'ajjubi wanda yake cike da ban mamaki. An yulada waladan, a samu abin haihuwa liharamaini ga tsoffi guda biyu nunugagi. To sai ta kwaɗi ƙarshen magana, to bani cewa bai, amma dai ka abin mamaki na wanda za a gani ga tsoffi guda biyu, to a gane su da kuma yara. Ƙalu sai mala'ikun sun kaci.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Ƙalu sai suka ce mata su baƙin ga, a ta'ajabina ke kina mamaki min amrin lahi, a ce miki al'amarin Allah ne zai yi abu ƙuduratihi, ƙudurar Allah za ta yi abu ki mamaki, rahmatullahi wa barakatu alaiku. Kuwa gida ne wanda rahama Allah ta ƙarshe da albarka ta yi a gidan, shi yasa kuka gani har ki samu dama ke ki magana da mu. Da ita da Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin waɗanda ko bayan matan annabawa na sun samu wata falala na magana da mala'iku. Ita Aisha ta ga Jibril ta yi magana da shi game da lokacin matsalar Ummu Salama, wannan miska suna Hafsa diyar Sayyidina Umar, da suka samu matsala da manzo Allah ya ƙyale ta. To lokacin da Jibril ya zo ya kawo saƙon, sai ta ka gaya ma mala'ika Jibrilu cewa ka gaya ma Allah ya lallaɓi annabi, babu jituwa tsakani ne da ita da Hafsa, matar shi Hafsa ɗiyar Sayyidina Umar ɗan Khattab. To ta faɗa musu. To shi ko da ya je gaya ma Allah, sai Allah ya babba annabi hankuri cewa kada shi abin nan ya ci gaba da mu'amala da ita Hafsa ɗin. To ita ma ta samu ta yi magana shi Jibril, don yana zakkuwa suran mutum ɗan Adam. Akwai wani mutum ana kira ne da Hayatal Kalbi, balarabe ne wanda in wucewa ya mata na rigo ne a cikin garin Madina ko ina, saboda kyau da Allah ya sufa. To in Jibril ya zo ya kawo wahayi da wannan sura ya kaza kuwa wurin manzo Allah, kana ganin sai ya faɗi abin da zai yi ƙofa garai, in ya faɗi sai ya tahiya, ba yana zakuwa da fiffike ne ko da kun ga Ana hoton nan ba, a'a. Ai mala'iki guda bai zai shigo duniya ba haka sura ta duniya bata barkace ba, dan bai kore inda zai bi ya wuce sura ta ka. Ai shi annabi ya ce na ra'aituhu, na ganai so biyu, walahu sitta mi'ati janahi, fiffike 600 garai, amma ko ne fiffike guda yana rufe duniya. Ya gan shi Kaba kuma ya gan shi sama. To da annabi ya gan shi karon har kuma sai da ya faɗi jikin shi ya yi kura, sai da aka kakkaɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Hamza ne da wani suka kakkaɓe mai ganin da ya mai sura ta, don gane ga abu ne ya taso kuma sama za ta rufe ka. To kuma mala'ikin ne atahi sura ta mala'ikanci. To saboda haka mala'iki ne wanda abin nan. To ita wannan sai ta samu ta yi magana cewa su ta ce wannan abu ko abin ban mamaki ne, ba cewa bai yiwa, amma man mamaki gare shi. Suka ce a ta'ajabina min amrillah, kina mamaki a ce miki Allah zai yi abu kudratihi kudura, rahmatullahi wa barakatu alaikum, rahama Allah da jinƙansa shi a wannan gida, wato gida ne babban gida, gidan da annabta take ciki, gidan shi ya kawo haka. Ya ahlal bait, ita ce ya ce mata ya kuma abuta babban gida, duk sauran gidan da abba gidan gaba bayan gida na kowane na duk kowane annabi yake lokaci ne, to gida ne ɗaya gida, duk ba gidan kowa bayan gida ne. A hashe sa kai an kawo gari sai a ce ahlal bait, sai ka ja ambaci gida saboda su a gida, duk gidan da Allah ka tada ambassador ya ce aika wurin, to shi a gida, saboda ka bai ko kalle wani gida gida ba. To wannan shine. To sai ce mi suratu Ibrahim, ahl baiti, baiti Ibrahim, gidan Annabi Ibrahim, abul anbiya'i, kirari ne baban annabawa, ko ne annabi da kirarin da aka yi mai, to shi a kirarin Annabi Ibrahim Abul anbiya'i, khalilur Rahman, wato shine masoyan Allah. Innahu hamidun, Allah shi innahu shi hamidun godadde na, mahamudun kuma abin godewa ne, wato godadde ne kuma abin gode mani, majidun kuma mai girma na, karimun wanda aka yi mu shi Allah. Walamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى تجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
To can farko mun faɗa mun ce shi Annabi Ibrahim lokacin da kawon bakin ba su ci ba, wa aujasa minhu khifatan, mun ka ce sai tsoro a cikin zuciya ta yi, ƙalu mala'ikun sun ka ce mai la takhaf, kakka ji tsoro, inna ursilna ila qaumin, mun faɗa can. To nan sai ce walam ma zahaba an Ibrahim rau, lokacin da tsoro ya tahiya ga Annabi Ibrahim, yanzu ya samu natsuwa, wa ja'adhumul bushra, kuma ga bushara zai haihu, ya bil waladi, akhadha sai shiga ya riƙa yujadilu, yana jayayya, don abin da aja an ce mai kaza ya ce kaza, ko yujadilu rusulana, yana jaye da manzanni mu fi sha'ani qaumi ludi, kan sun ce mai za mu ce mu je can garin annabi Lut, wato cikin ƙasar Jordan, za mu bar Iraki yanzu. To shi na ya shiga yana cewa anna Ibrahim, sai Allah ya ce shi Ibrahim la halimun, wato halimun ne mai juriya. Halimu ya wuce saburu, shine ƙarshe an ce mutum halimu ne to an ƙule. Kasirul inaba, mai yawan dawowa ga Allah, awwabun munibun, mai komowa na, munibun mai da'a. Rajawa qala lahum, sai shi Annabi Ibrahim yanzu kaji da yi ita ta fara cewa ga mala'ikun, a tuhulikuna, za ku je ƙaryatan waccan alƙarya, fiha salasun muminun, akwai mumini 300 wa mi'ati muminin. A tukun ce za ku je ku halaka garin, akwai mumini 300, to za ku je can ko ku halaka? Ƙalu sun ka ce la, duk alƙaryar da akwai mumini 100 ku ba mu halaka. Ƙala sai ce a tuhulikuna, za ku halaka ƙaryatan alƙaryar da fiha mi'ata mumin, akwai mumini 200? Ƙalu sun ka ce mai la. Ƙala ya ce to afa tuhulikuna, za ku je alƙarya ku halaka ƙaryatan fiha 40 muminan, akwai mumini 40? Ƙalu sun ka ce in kuma la, ba mu yi. Ƙala ya ce afa tuhulikuna, za ku halaka ƙaryatan alƙarya fiha 14 muminan, akwai mumini 14 aƙallan? Ƙalu sun ka ce la. To dabbakin nan ƙala sun ka ce afara aitum, bari mu baka labari, in kana fiha muminun wahid, in ma mumini ɗaya a ciki? Ƙalu la. Yace to in mumini ɗaya a ciki? Ƙalu sun ka ce la.
Kaga shi ya kawo makula ya ce 14, sun ce a'a. Sai sake yanzu ya ce to bari in tambaye ku in akwai mumini guda hatak, sun ka ce har yanzu ba mu halaka. Kala sai ya ce to in ba ku sani biha Ludan, akwai Ludu annabin Allah na ni sai na cikin gare. Eh, ya ce musu to shikenan. Qalu sun ka ce nahnu a alamu, ai mu mun kai sani bi man fiha, ba Ludu mu duk wanda a cikin mu mun kai ka sani wanda a ciki don baka bar karanta muna, sun ka gaya mai. To shikenan, walamma adala mujadalatan, lokacin da mujadala shi hodi su hodi ta yi tsawo, qalu sai sun ka ce kai ya Ibrahim, saurara.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
To qalu sai suka ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, a aril ka aji magana ko ka kau da kai an haza daga wannan aljidala na tambayoyi da aka yi muna, innahu ka sani qad ja'at amru rabbika, al'amarin ya riga ya to iyaka control a wurin mu na control ɗin abin, in ba haka ba ai da shi Allah ya gama. So sai mun in sani yadda ya ba mu za mu yi tsarin, sannan ne abin za a tadda abin, ai da ba ko ba ko wannan jaya da mu bi halakihin da halakarsu. Wa innahu atihum azabun tato azabat gaira mardudin, wadda ba a raddi ko a tare ko a yi mata garkuwa ba ta da. Walamma ja'a rusuluna Luda.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Shikenan har sun hito gari, har sun shigo wanga gari. Walamma ja'at rusuluna, Allah ya ce lokacin da manzanninmu sun ka taho maludan Annabi Ludu, si abihin sai bata huska, yayi gim, yayi gicin gicin da huska, saboda ya san yan gari ne za su taso musu. Hazina ay bi sabihim wala qabihin zar'an, abin ya cika ga zuciya ta sadaran, ay li'annahu hassana alwuju, ko ne ya zo da surar dan ada amma kuma mai kyawun huska, fi surati aliyafin, kuma baki ka kusa an ci abu bako ne, to shikenan. Wa khafa sai ji tsoro alaihin kan qaumahu, kan mutane ne wanga baki, sai Annabi Lut ya ji tsoron baƙin gari ne su taso musu ce ga murhus, shine abin da rai ne ya abe ji daɗi ba. Wa qala haza yawmun alibun, ya ce yanga kan yau yini na mai tsanani wuri na mai matsala. Waja'ahu qaumahu, sai ko mutanen kamar ya sani.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعلمون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيف أليس منكم رجل رشيد.
To waja'ahu ko waja'ahu qaumahu, sai baƙi, sai sun mutane ne sun ka taho mu ƴan gabaɗi lima alimu bihin, lokacin da labari ya kai gare su. Don ga ƙa'idar ma ita matar tashi wa'ila, shi Annabi Nuhu shi adda ha'ila, shi ko Ludu shi adda wa'ila, sunan matan kowane su kenan. Ka sai mutum abu ya to saɓani muni sai kaga an hadda sunan nakin abubuwa. To shine lokacin su ita tana da system ɗin da ta kai musu a gano baki, inda rana na za a sa haki ɗanye a sa garoshi haƙi, dole haƙi sun riƙe gidan ba sai an aika wani ba. Inda daddare na ko wuta za a hasa gidan hibal da haske, cewa an yi musu ta yi musu ƙararrawa ita matar to mijinta annabin ya yi baki. To wannan karon ba kowanne an kai ba, yan garin sun ka ɗauka akwai wanda su yan baki sai an gaya musu sun yi abin da suka yi sannan wanda zai yi yayi. An ka je an ka faɗa manyan cewa ga baki sai ga sun shuko, kuma yuhura una suna tunkuɗa juna, yusari una wajen gaugawa a kai ga bakin ilaihi. Ashe mutum zai kai kai ne ga halaka ne. Wa min qablu ay qabla maji'ihin kanu sun zamo ya amaluna sayyi'at, suna aikata as-sayyi'at mummuna abu. Don wannan munin shi na ya kai fagen duk lokacin da mai yi ne ya mutu, To sai ya an sada shi da wa'ancan al'umma, bai ta cikin al'umma wanda annabin da ya zo lokaci ne bayan shi, amma babu abin da bai da haka. Komi ma'asin ɗin da kai na saƙo, to in ka ta za ka ta cikin al'umma wannan annabi da aka kira, kana cikin masu irin lahi kaza, amma banda shi wannan harkar banza ɗin, to ita ka in kana yin ta baka ta cikin naka annabi. Yanzu wanda a ɗan al'umma manzo Allah yayi wannan abu bai ta cikin al'umma manzo Allah, sai dai ta ludu wa'ancan, shi ai mai tarsfa ita dai wannan abu adda wannan abu. To shikenan suna aikata wannan abu wa itiyanin rijali fil adabari, zo mu bayan mazaji. Qala Ludu, Annabi Ludu ya ce ya qaumi haula'i banati, ya ku mutane kun shigo kuna tunkuɗa juna da sauri wurin waɗanga mutane, ina da ɗiya mata ha, ga sunan ba wanda ya ce ina so aure, ku so ba ku wanda duk kuka so ku aura, don shi kariya kan bakin ga. Shikenan wa wata zawaj hunna, ku aure su, hunna a ɗahara lakum, shi yafi tsalki, don shi Allah shirya bayan zuwa wajen gaban mata zuwa ga ɗa namiji. To amma wannan wani abu na wani kuto duniyar dabbobi ma ba a yi. A ɗahara lakum wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni, kar ku baganta mere ku kunyata ni yau, tabluhun fi laifi a cikin baƙi na, a liyafi baƙi na. Alaysa minkum rajulun rashidun, ku duk tarin yawan gana ku ba ku da wani mutum guda mai jagora ya kwabe ku ga aza ku ga abin da a daidai, bi amrin bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Qalu sun ka ce laqad alimta.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu sun ka ce mai su ‘yan gari ne sun ka ce ma Annabi Lutu, ka gama surutu, laqad alimta, ka san malana fi banatika, dukkan munan ba wanda adda shawa ya aure diyarka, ba mu da shawa mai haƙƙin, ba mu da wannan hujjatan hajatan buƙata, wa innaka lata'lamu ma nuridu, zakko mu dai ka sa abin da ya kawo mu min itiyanin rijali. Qala sai ce law anna li bikum quwwa, da dai cewa da ina da wani ƙarhi, ɗaƙatun wani ƙarhi, au awi ila rukunin, ko ina da inda zan kai ƙara zuwa ga wata me ake cewa team, wata jama'a shadidin mai ƙarfi, ashiratan group, wallahi tansurun, da can zan kai labari, labadashtu bikum, wallahi da sun kama ku. Falamma ra'atil mala'ika, mala'iku suna kallon ikon Allah, da yanzu sun kaga ka zalika, qalu sai sun kai magana su mala'ikun, qalu ya Ludu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسري بأهلك بقطع من الليل، فأسري بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Qalu sai mala'iku sun kace ya Ludu, ya kai Ludu, inna ka gan mu da ka gan mu, rusul rabbika, mu ambasadodi na waɗanda manzanni ne daga Allah dare zuwa wurinka, lan yasilu ilaika, ba su iya saduwa zuwa gare ka da wani muguntawa ko duka abin da a ƙarƙashinka. Wa asiri, abin da muka baka muka so mu gaya maka, yi tafiyar dare, bi ahalika, da iyalinka, bi qidi'in, da wani yankin dare, da'ifatan, ka zaɓi farkon dare ko tsakiya ko ƙarshe, minan laili, na dare, amma dai sharaɗi wala yaltafid minku ahadun, ɗaya daga cikin ku in kun ta da kai iyali kashi wayo baya, liyalla, domin yara azima ma yanzilu bihim, abin da Allah bai taɓa duniya ba, ruwan wuta, saukarsu dufaffin duwatsu da bela. To in wanda ya ga wannan abu shi ɗaya na bai isa mu hankuri, shi ɗaya muka ba su. Amma ka sani in lamra ataka, banda ita matakka wa'ila, ay bi rabbi badalun ay min ahadin, wa fi qira'ati ay wala tasir biha, innahu musibuha ma asabahum, abin da ya same su zai same ta, don ta su guda ita ummul qaba'is.
Wakila an ce lan ya kharuj biha, tun na Allah ya sa mata kasala an ka hito suna hitowa ba da ita ba. Wakila an ce a'a kharaja ta hita, amma wal tafat sai ta waiwayo ta gitta mu sharadin da an ka ci mala'iku suka ci. Wa qala ta ce wa qaumahu, ya mutane yanzu wanga abu na ka sauka gare ku. Tana gama faɗin maganar waja'aha hajarun, wani dafaffen dutse da ruce da sunanta, faqatalaha sai zo kashe ta. Wasu alahun an waqati halakihin, sai shi annabi Lut ya tambayi mala'iku to wani lokaci daina time din nika son in sani. Qalu sun kace inna maw'iduhum sub, abin alƙawali zuwa lokacin asuba. Qala ya uridu a ajala, ya ce ina son dai abin da ya haka gaba yanzu bai yiwa. Min zalika qalu sun kace alaysa subhu bi qarib, shekara nawa kai tare da wa'in mutane suna wannan abu, yanzu zuwa su bayan ɗaya ka cewa ya bai zama kusa ba, lokaci ne kana gani ya yi tsawo ne. To al'adar ɗan adam ne. Walamma jaa amruna bi ilakihin.
ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Yace walamma jaa amruna, lokacin da al'amarinmu na halakar ko a ce azaba an kai kika ɗinta an ka tadda ita gatan zuwa bi halakihin, ja'alna mun ka sa Jibrilu ya ɗauki aliha ai qurahun safilaha, aka ɗauki alƙarya gaba ɗai an kai sama ɗin, sama ɗin kuma ana son ya dawo ƙasa. Bi an rafa'aha Jibrilu ila sama'i wa asqadaha, ya bijuwe maqalubata ila al-arli, wa amtarna mun kayo ruwa kuma bayan birkice su ko zuwa sama ɗaya an ka sako ku an ka mutu. Amma saboda azabar dai a gwada mutane ƙarfin abin, bayan dawo kuma sai an ka zo da duwatsu da fafafi. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijili, ai dinin dabkhun bin nari, abin dafawa da dutse, malludin abin halakawa, mutatabi'in musawwama, amma kowane jere dutse kuma abin musawwama ai mai alama ko a ce ai mai su an rubuta suna na wanda zai halaka, mu'allamatan alaiha ismu man yarmi, da sunan wanda zai jefa biha. Wato wannan kuma azaba inda rabbika, daga Allah ne, shine ya aiko direct, ay zarfun laha. Wa ma hiya min al wa ma hiya al hijara, ba wai duwatsu ne ba, ai biladuhum garuruwan su, min az-zalimin na azzalumai da ku mutanen Makka da Qur'anin kaza wa yana ba ku labari. To Allah ya ce bi ba'idin, ba ku ne babu nisa tsakanin ko dai zamanin ku babu nisa, ko a'a gidajensu garin su zuwa garin ku Makka babu nisa. Domin Jordan na Jordan da ita da Saudiya kuma ina kamar suna maƙwabtaka, babu nisa. To kuma sannan ko ga zamanin kuma babu nisa. To wannan dai an yi ɗaukan makani ne garin Makka da garin nasu. Shuna Allah ya ce ma bi ba'idin, wurin ba nesa ba ne. Wato irin wannan ya faru ga me ake kira ne, Lukmanul Hikima. Shi ko Lukmanu al-Habashi mutumin Habasha ne. Wa asha alfa amin, ya yi rayuwa duniya shekara 1000 shi Lukman. To ana ta muhara ce annabi ne, a ce kuma bawan Allah ne. To Malam Abdullahi ne cikin littafi ne ce Zulƙarnaini da shi Lukman laisal anbiya walakin auliya, cewa ba annaba na ba waliyai na. Su ko wanda suka ba da hujjoji na cewa annabawa ne, dalili na an aiko sako zuwa gare su, kamar shi Lukman ka san yana da sura ta suratul Lukman, yana da wasiyoyi ne cikin Qur'ani guda 90. Shi Lukman wasiyoyi ne, ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun, ya bunai kaza, yana tace madanai. To duk wannan abubuwa dai su sun ɗauki annabi ne. To wannan wallahu a'lamu dai. To shi Lukman din ga yana zaune da ɗanai, ɗan nashi mai ilimi na sosai, suna tattauna su biyu. Sai kuma ya ce maɗani, ya bunayi, ya kai ƙaramin ɗana, kai ne ƙarami. Ya ce inna kullama ya ƙalillahu fi hazi duniya huwa khairu. In kaga Allah ya abin da duk Allah ya duniya wanda kaka gani alkhairi na. Ya ce ya abati inna nashhad ba'alul ashiya'a khairun wa ba'aluha sharrun.
Mu mun shaida abin da Allah ka yi, sashi alkhairi sashi sharri. Yace mai bal inna kullama yaqalillahu huwa khairun, komai Allah ya alkhairi na. Yace mai inna nashhadu ba'alul ashiya'a khairun wa ba'aluha sharrun. To kaga an ce wanga annabi ne, wanga mai ilimi na. To kaga magana in ta zama tsakanin masana, to sai kai shiru ka ji mina na a ƙarshen magana. To shikenan wattafaqa wa safara, suka yi ittifaqi sun shirya tahiya. Ga sunan bisa ga alfadari da Lukman da ɗan shi cikin daji. Shi yasa aka ce mai hikima ko hakimi, saboda yana da hikimar da in ya faɗi magana zai gwada maka yadda ka gamsu da abin da ya faɗi. Ga sunan suna taya har cikin daji. Suka je cikin daji suna zaune, sun ka huta, suka tsinki wani ƙauye gari, suna tsinkan gari. To yanzu muka huta, yanzu ba mu aji zango sai garin can, sai garin nan za mu zauna mu sha abinci, mu sha abin da muka sha, mu yi abin da muka yi. Ce to shikenan. Sun kama hanya suna tafiya. Suna cikin tafiyan nan sai ɗan Lukman, sai dabban su alfadarin sai mutu. Sai zan tafiya ta komo da ƙauha, kowa bisa ƙahu ne na tafiya cikin daji. Suka yasa suka cimma wani tur'ice na an sare sama ne amma markun kututturu ne. Sai ɗan ganin Lukmanu yana gaba, sai shure ya shure iccen, sai kurme ƙafa ta sai hito. To sai an ka samu matsala, sai an ka zauna. Sai ɗan ya buɗe baki cewa ba ya abati anta taqulu li inna kullama yaqalillahu huwa khairun. Jam gida ka ce mini komai Allah alkhairi na, ya ce ƙwarai. Yace hananu hazal ladzi kunna bihi huwa khairun, shi ko wannan hali da muke ciki shi ko alheri na, ya ce huwa khairun. To shikenan sai sun ka daga kai, sun ka dibi wannan garin da sun ka so su kai, sai sun ka ga ayan bombing din garin gaba ɗaya. Wato garin an tarwatsa garin, kowane su ya faɗi ya some. Bayan sun farfaɗo da Lukman da ɗanai, sau tashin hakan nan sun ga awa garin suna cinka. To wa ata atin bayna dai, sai wani ga wani mai zakwa ɗaya ya to gaban su ya tsaye, a ta kama bai tsaya gaban Lukman. Ce anta Lukman? Ya ce ana Lukman. Ce anta Lukman? Ya ce ana Lukman. Ce anta Lukmanu? Salasa hasu uku yana cewa, ya ce ana Lukman. Ya ce wa ana Jabra'ilu, ni ko ina mala'ika Jibril da kaka ji. Kana fi sama'in rabi'a, ina sama ta huɗu. Fa arsalani rabbi, sai Allah ya aike ni cewa an ahliku hadhihi alqaryata, wannan alƙarya da kun so ku je, aka ce in je in bombing ɗinta gaba ɗaya, ba a son kowa ya fita. To wa ara kuma an riga an bani dama, sai ni gane ku ko nan na kuka son ku aji zango. Wasa ala rabbahu, sai ni roƙi ubangijin da ya aikan ni, ce an yi shagila bi shagilin, Allah wa'ancan mutane ka kawo musu matsalar za ka kawo musu, kar su shiga cikin gari don kai in gama da su. Yace ku ga tsinki garin ga, ce mun gani, ce na je duk na halaka garin, in ji shi Jibrilu. Wa akhadha rijlahu, ya ce ba ni kafa kai, ba shi kafa ta, ya riƙa kafa. Shi Jibrilu ya riƙa kafa dan ga ta Lukman. Wa masaha, ya shahita, wa bari at warke fil hali, wannan lokacin ta koma normal. Sai juya shi shikenan, shi mala'ikin ya gama na ya tahiya, kafa ta kuma lafiya lau, kamar wanda bai taba jin ciwo ba. Sai Lukmanu ya maida magana ga ɗanai wanda sun kai challenging juna, ya ce ma ya bunai inna kullama ya qalillahu huwa khairun, ya kai ɗana komi Allah ya alkhairi na, babu abin da ba alkhairi ba. Ya ce ya abatu haka zal amru kama zukirtu, haka al'amari ke yadda ka hodi ka yadda. Ya ce ina yadda, ta koma gida. Shikenan ya gani jin ciwon ga yayi stay a game su cikin yan wuta, ai bombing din gari da su, shi a matsalar gidan su tsaya nan wurin. Sauraka ko tahiya mutum ya shirya yana kai zai je Lagos, ya kai ina sai mota ta lalace, to shi gode ma Allah, shi bar ta cikin zuciya ta godiya. Akwai abin da ba a son shi isa wurin shi, ko can inda zai na ba a son isa time ɗin nan wani abu zai faru gare, amma ya tsaya nan ga to wannan abin zai wuce, aukan da ya ko da zai zuwa garin matsalar ta wuce, koko bisa hanyar. To duk baka da labari, wani abu na wanda Allah ya kai taimakawa, kana tasbihi kana kaza, shi ko sai tattare ma wasu abubuwa waɗanda ba ka yi saboda addu'a da sauransu. To ba ta yi sai ce mi? Eh? Ban ji magana ka ba.
وإلى المدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa arsalna Wa ila Madiyana, mun shigo labarin Annabi Shu'aibu alaihi salam.
صدق الله العظيم.
Wa arsalna, mun tadda ɗan saƙo, ila Madiyan, zuwa ƙasar Madiyana, akhahun Shu'aiban, wato zuwa ga ɗan uwansu Shu'aibu na dangi. Don akwai wanda annabin ne ba ma ba ɗan garin ne ba, ba ƙabilar su guda ba, an aike shi. Akwai wanda zaka ji akhahun, ɗan uwansu ne, yaren su ɗaya. To sai Qur'ani ya bayyana ma, ya ce qala, sai ce ya qaumi, ya mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah. Shine aka tadda ni, wahiduhu, ku kadaita shi. Malakum min ilahin gairuhu, wallahi ba ku da wani ilahu gairu, wani wanga Allah da ya kaga ku, wanda za ku saki Allah ga ku kama shi, ba ku da. Wala tanqusul mikyal, ku bar tauyewan ma'auni na sa'i ko na buhu, wal mizana, ko kuma abin da ya shahi sikeli na kwamfutoci ko wani abu. To inni arakum, ina cinka muku, bi khairin, da alkhairi ne kun riƙe wannan abu, ni'matun, ni'ima na, tan'inukum, wadda za ta taimake ku, an tadafi, daga barin taganikun, tana wadatar da ku, an tadafifi, ga tabifi. Tadafifi, ka auno ka riƙe wani abu ga hannu ka zuba wannan ka koma da shi, ko a ka sa sa'in auna daban, in ka zo wurin sai suwa sai suwa daban. Shi da duk abin za a samu wani tauyaya, to shi ake tadafifi. To ina ganin ku yi haka, ku bi magana Allah, ya yi abin da za ku ya yi wadatarsuwa bisa ga abin da za ku yi tadabifi. Wa inni akhafu, ina tsoro, ina ji muku tsoron, alaikum, bisa gare ku, illan tuminu, in ba ku imani da magana kun ka riƙe ta ba, azaba yaumin, wa azaba yini, muhidin, gewaye. Shi lahira babu, ba irin duniya na ba. Ita duniya ba gewaye ta ba. Abinda abba gewayar ta bai, mutum ya yi laifi Najeriya ya samu sulbule, sai ga China, ba a san ya kai can ba, to ya hita. Saboda haka ba gewayata, ya hita riƙon wanga kuma ya ɓace mu wanda ya kabi. To amma ita waccan muhidi, yini na muhidin gewaye, duk inda kake kamar ga kwamfutoci ana ganin ka, babu inda za ka na, babu wurin gudu, babu wurin bauɗewa, babu fansa, babu beli, babu naira, babu Europe, babu darhami, babu dinari, babu riyal, babu starlet, duk kuɗin duniya babu su. Kuma wallahi sai ka biya wanda ka cuta, shi ko sai ya biya ka. To da mina nan na muhawara take. Allah ya ce kowa sai ya biya, kuma komai yawa ne sai ka biya. Alhasanatu wasayyi'at su ne kuɗin lahira, kyakkyawa da mummuna. Ka zo ga ka ga su suna da yawa, mutum dubu kaza na suna kai rikon su, ƙasa ka kawun inda ka riƙa suna ƙarƙashin riƙonka, ka zazzalunce su, ga su kana gari suna da yawa, mutum miliyan 280 na Najeriya ko kaza, duk ka zalunci kowa, kowa haƙƙi ne yana kare ka, kowa sai ka biya shi. Za a ta ɗiba aikin ka mai kyau sai a bashi. In sun ka ƙare, ka biya mutum 100 ga 180, baka da wani aiki. Sai Allah ya ce a to shikenan, duk ku tsaya ku 180. Sai a ɗibi aikin wanga zunubi ne da ya yi shi ko mara kyau, sai a auna ga skeli, sai a danƙara ma, a ce ta yi kai ya ƙare da kai. A koma ɗibar zunubin wanga na biyu, a auna ga skeli daidai da abin da aka mini, a danƙara ma, a ce kai koyi nan, duk sai ka biya su. In baka da mai kyau, kana da mara kyau, wanda na wanda ka cuta, wanda za a ɗauko a ka biya. To saboda haka Qur'ani na magana, ba magana BBC ta ba. In ta yi ma daɗi ka riƙa, in ba ta yi ma ko ka riƙa ko ka riƙa, duk wasu guda. Shi dai Allah ya faɗa ma zama hujja gare ka. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilana rasulan wa nattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhaza. Qul, Allah madaukin sarki ya ce kullun mutarabbis wa tarabbasu wa sata'lamuna man ashabus sirati sawiyya wa man ihtada. Ƙarshen suratul Daha kenan. Je ka karanta aya ka gani. Allah ce walau anna ahlaknahum bi azabin, da mun halaka ku, da kun yi abu mu halaka ku, ba mu yi jinkiri ba, laqalu, ko ba mu aiko ba. To in aka je duniya lahira sai ka ce Allah rabbana laula arsalta ila rasulan, me hana ka aiko manzo duniya ya zo ya mana bayanin haka bai da kyau? To Allah ya riga ya aiko manzon, ya ka hujja da kai. Da sai ka ce me hana ka aiko manzon nan, wa nattabi ayatika, karanta ayoyinka mu bi, min qabla an nazilla wa nakhaza, kayan mu kaskanta nan ga mu ga wuta yanzu. Sai Allah ya ce a to can baka gani ba suratul an'am, rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna lin-nasi ala allahi hujjatun ba'da rusuli. Yace to rusulan ga sunan manzanni na, mubashirina wa munziri, su yi bushara su yi gargaɗi. Don mini aiko su? Liyalla yakun, kai da kasance ga mutane, hujjatun, su kafa min hujja ce ai to duniya baka aiko ba, ba'adar rusuli. To saboda haka ya Allah ya riga aiko manzanni sun yi bayani, in wanga ya zo wani ya zo shi kuma shi ƙara.
In wannan ya zo wannan shi kuma shi ƙara. To ba wani hujja da zaka ba Allah. Ka yi aiki ko kakka yi, duk ya rige wurinka. An kawo ka mararraba an ka aji. Nan in ka bi annabi a jagora da alƙur'ani, nan in ka bi shaidan da duniya mai rudi, mararraba. Da nan mararraba za a gane mararraba wurin nan, ba sai an tai nesa ba, tun nan duniya. To saboda haka kowa ya gyara, a roƙi Allah, Allah ya gyara mana ƙasar mu. Babu wa gyara ta yi ba wani abu ta wurin Allah, ko kallo bata isa Allah. Duniyan ma, ad-dunya mal'unu wa ma fiha mal'unu illa zikrillah wa ma fiha. Duniyar da abin da a cikin dulla an tattata Allah ya ci babu ruwa sai zikiri da abin da ya kama da zikiri ko sallah ko ibada, su dai a abin da ne kallo, amma duk duniya babu rana da ita. To saboda haka a roƙi Allah ya saukar da arziki cikin Najeriya, kawo shugabanni waɗanda manufofinsu kishin ƙasar ta ci gaba da tausayin mutane. Wannan an kawo na don jarraba ku gasu, in kun gasa za a kawo wasu. To ko ku yi musu addu'a waɗanda ka riƙe ɗin su kuma Allah ya karkato ya aza hannayensu su yi jagoranci zuwa abin da zai amfanin jama'a. Duk wanda za a yi sai a yi shi, wanda an ka zalunta ba mai hana shi yi magana. Allah ya ce ba baka da dama. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i la man zulima, haka Qur'ani ya faɗa hijihina. La yuhibbu Allahu al-jahra, Allah bai son a bayyana bisu'i da mugun addu'a illa man zulima, sai wanda an ka zalunta. Nasin alqur'ani ne ba hadisi ba ka ce rauni gare an ka zalunce ka wata maka ce a Allah an cuce ni. Eh, kana gani har wanda ba a cuta sun zo sun riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ko cuta suka mace mai nan ga suka ce ya Muhammadu mur min malillahi an tu'addi haqqaha, dukiyar nan ta bai talmani ka ta a ba mu namu. Sai da bargo yanke manzo Allah nan saboda macewar, ya ce ku je ku adiba a ba su, ba wai ba su na abba ba, amma dai saboda ya ga suna da rauni, mutanen karkara ne, ba su abin da suka yi ba, ya ce a ta adiba a ba su, ba cewa ni aka haka ba. To manzo Allah ko takalmi ne ka daraja, ka ce kana riƙe da shugabanci ka ce ba a magana, ana magana, an yi magana. Don haka al'umma a gyara, mutane kayan Allah na, kowace zai yi da Allah zai yi shi adda abinai. A tausaya, mutane suna cikin ha'ula'i na buƙatar taimako, a taimake su. In an kai walillahi alhamdu. Malamai sun faɗi saƙo, in mutum guda faɗi shikenan duk ya kai gare ka mijiya ko mai saƙo ya kai abin da Allah ya ce. Don haka a gyara, a taimaka. Umar ɗan Khaɗɗabi yana farkon halifanci ne, ya zo ya taka mimbari ya hau juma'a ta bayani zai yi huɗubar juma'a, ya fara sai na Ali ya ce kai dakata, kaka ci mu da ƙala, ka dakata sai mu yi magana da kai sannan abin za ka yi na huɗuba kai. In ji Sayyidina Ali ya ce wannan riga da aga jikinka da ina ta fito? An ta yi yaƙi mun san an dawo kuma an raba riguna na ganima, amma mun so ga riga da aga jikinka ba ita an ka baka ba. In ji Sayyidina Ali ke ce masa Sayyidina Umar shine riƙe da kujerar duniya gaba ɗaya matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Ali ya ce ina Abdullahi ɗa ne, Abdullahi ɗan Umar ɗin nan, ya ce gane, ya ce fito kai bayani. Abdullahi ya taho minbar ya ce wannan riga kowa guda an ka bashi, to ni nauna ga shine amirul mumini na wanda yake kujerar manzon Allah ta duniya, bai kamata ya zan shi ma riga guda ba, sai tauda an ka bani. Sun ce baba gahi ka gama biyu yanzu ita taudin yasa yanzu ni babu riga gare ni, wadda an ka ba ita ni ba yanzu ita aka gani ba wadda an ka bashi ba. Sai na Ali ya ce yanzu duk abin zaka faɗa mana ya ci gaba da huɗu ba mun yadda, mun yadda. To duk wa'anga kai darajar su kace ba a magana. To Allah ya taimake mu, Allah ya daidaita mu da maslaha, shi ba mu kyakkyawan abubuwa, shi yafe muna kurakuran mu. Sai ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.